Mai tambaya ta gaba yana cewa menene alamun da annabi ya bayar da za a gane boka ne wannan ko kuma mai jinya ne? Saboda mukan je wajen ko malamai ko wasu da neman magani amma ba ma iya rarrabewa. Wannan tambayar tana da muhimmanci. Yanzu harkar bokanci ta zo ta kwaɓe da harkar ruƙiya ko harkar masu ba da maganin gargajiya. Wani daga maganin gargajiya zai zarce kuma sai fara wani abu na bokanci. Wani daga ruƙiya ma ta sunna kuma zai zo ya zama boka, ko ya sani ko bai sani ba. To kaɗan daga cikin alamomin da ake iya gane boka daga cikinsu, ko wanda ya kauce hanya ko da bai zama boka ba yana sansa na bokanci, ga 10 daga ciki. Na ɗaya shine duk wanda ka je wurin shi sai ya tambaye ka sunanka da sunan babanka ko mamanka, akwai wani abu a kai. Saboda a shari'a wanda ya zo neman magani kawai a bashi magani, amma ce me sunanka, me sunan wanenka, me sunan iyarka, me sunan mamanka, wannan akwai wani abu a ciki. Alama ta biyu ita ce mutum ya tambayi ka kawo wani abu na ɓangaren jikinka ko ɓangaren jikin wani, ko gashi ko farce ko takalmi ko hancin takalmi ko filon da wane yake kwana ko naka, wannan ma akwai alamar bokanci a tare da shi. Na uku shine kaji yana karanta wasu abubuwa da ba ƙur'ani ba, ba hadisi ba. Kaji yana tofi ko yana karanta waɗansu abubuwa na mushawazat. Akwai wanda suke amfani da kaji suna ce ya rauka ya ilu ya wane ne, sunan waɗansu aljanu ne. To wannan duka yana daga cikin alamu na bokanci, ko mutum ya shiga ko yana hanya. Alama ta gaba ita ce mutum ya nemi wani abun da a galibi ba zai yiwu ba kuma a ce ka kawo, a ce ka kawo hanjin kiyashi, ko ka kawo kitsen kuda, ko ka kawo azzakarin kifi namiji. Duk aka suke yi. In ka ce baka da shi sai ya ce to ka kawo kuɗi a kawo, ko a sa wanda zai nemo. Hanya ta gaba ita ce ka ga yana magana da wanda kai baka ganinsa. Akwai bambanci tsakanin mai rukiya ta shar'iyya ya zo ya karanta alƙur'ani, aljani ya yi magana su yi magana da shi, wannan manzan Allah ya yi ai, sahabbai sun yi. Amma mutum ba rukiya ba komi ba, yana cikin sai je aji yana magana da wani a gefe. Ai na aljani da ake kuma kuna ji yana magana ta bakin marar lafiya, amma kuma ku ji wancan ba, kuma ba gan shi ba, sai ku je yana ce na'am, eh za a yi yanda, eh ya ce a ce muku kaza, shi kaɗai yake ji. To na akwai alamar bokanci. Alama ta gaba ita ce a ga yana amfani da wasu abubuwa masu wari ko abin da mutane ba sa so. Duk yawancin abubuwa da ake amfani da su na shari'a ai za ga abubuwa masu kamshi ne, amma ka ga ka je wurinsa ka ga ƙazanta, ko ka je wurinsa ka ga yana da wari, ko yana wani hayaki mai wari, ko ya baka wani hayaki mai wari ya ce ka je ka yi amfani da shi, ko wani abu mai ƙazanta, ko a je a yi kaza a bola, ko a haɗa da wani abu na ƙazanta, ko a banɗaki. Duk wannan suna daga cikin alamomi, tun da aljanu shedanu suna son irin wannan abu. Abu na alama ta bakwai ita ce ka ga yana yawan yabon kansa. Ha za mu ya wannan za mu gama ai, kar ka damu, karki damu, wannan an gama kaza. Duk mai yi na gaskiya yana dogara ga Allah ne, yana ce in Allah ya yarda. Amma duk wanda yake nuna shi shi ma zai iya kawai, to wannan ma alama ce ta bokanci. Daga cikin alamomi akwai wato ya sanya maka sharuɗa masu wahala, sharuɗa wanda zai wahala ka iya, ce maka karkasha a lokacin kaza, karkasha a lokaci kaza, ko kuma in ka sha kar ka yi abu kaza, kar ka waɗansu abubuwa da zai takura maka. Kamar na taɓa ba da labarin wani mutum da na ɗage masa hanya, na ɗauko muna tafiya, ba zan faɗi ƙabilarsa ba, amma ya shiga cikin mota sai kawai motar sai ta ɗauki wari, ni ko ba na son yi tafiya ni kaɗai, sai kawai na ji wari ɗoyi, sai na ɗauki turare na fesa, ina fesawa wallahi ina gudu a mota 120 sai buɗe ƙofa zai fita. Ya tashi zai ja mana hatsari, na samu dai da ƙyar Allah ya sa na tsaya, na ce yaya? Ya ce ai ka karya mun asiri na, ai asiri na ba turare, ya raka sa wannan abun, ya fita ya ja wushi. Ashe wannan warin da ya yin wani ne ya sa shi yana ta bauta a banza. To kaga wannan yana daga cikin abubuwa irin na bokaye. Sannan alama ta 10 ita ce wato ya umarce ka cewa ka je ka binne wani abu, ko ya ce maka ka je ƙofar gidan wane, ko gindin bishiya kaza, ko cikin dare, Mai duhu, ka je ka binne abu kaza, wanda ma yana cikin alamu na bokanci. Sai alama ta 10, ita ce mutum ya hana ka wani abu na addini, wanda shine kamar mataki na ƙarshe, wanda duk bokaye suna irin wannan. Duk wanda ka ga ya yi imani da boka sosai, sun yi nisa, sun haɗu, to wallahi za ka samu cewa a cikin salloli akwai wanda baya yi, ko a cikin alola akwai inda baya wankewa, ko kuma a cikin azumi akwai randa za a ce banda na rana kaza, ko a cikin zakka ya yanke abu kaza. Duk wani abu dai na Allah sai a rage wani ɓangare saboda bauta wa aljannin da shi zai yi aikin, sai ya ce shi kuma bai yadda ba sai kai kuma in zaka bar abu kaza na addini. To kaga wannan kuma ƙarshen bata kenan, Allah ya tsare mu. Wannan da kuma waɗansunsu suna daga cikin alamu da zai iya sa ka gane cewa idan wani boka ne wanda ya kauce hanya. Mai tambaya ta gaba yana tambaya, mace ce tana cewa mijinta fasiki ne, wanda fasikancinsa ya bayyana a fili, kuma ita kuma sai yana zarginta ita ma, ta ce ni kuma na rantse da Allah ni ba fasika ba ce. Ta ce ta yi iya abin da za ta yi don ta rabu da shi, abin ya gagara. To yanzu kuma ta tsane shi, har tana gani cewa tana so ta ƙaurace masa a shimfiɗa. Shin za ta iya haka, ko kuma in ta yi za ta faɗa fushin Allah? Wannan matar baiwar Allah ce da alamar nagarta da take haɗa guda biyu. Na farko, tana tsoron ta saba wa Allah da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗinsa sai ta ki, mala'iku za su tsine mata. Tana kuma tsoron kuma ta ci gaba da zama da shi, kuma tana zama da fasiki. Illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranuhu. Ya kamata ta rabu da shi, amma kuma ta rasa yadda za ta yi. Da ta kasa rabuwa da shi, za ta iya ƙaurace masa. Ƙaurace wa miji a wurin kwanciya, da farko dai kun sani wannan haƙƙi ne na ma'aurata. Wajibi ne akan namiji ya biya buƙatar matarsa in ta nema, wajibi ne akan mace ta biya buƙatar mijinta in ya nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi tsinuwa akan matar da ta yi wulakanci wa mijinta lokacin da ya neme ta. To amma kuma malamai suka ce wannan ya shafi mijin da shi kuma ya riƙe dokar Allah ne, kuma ita ma bai cutar da ita ba. Sun ce idan miji yana cutar da matarsa, to ita ma Allah ya ce waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. In an maka kai ma karama, kamar ya hana ta abinci, to ita ma tana iya hana shi bukatarsa. Ya hana ta wani abu na haƙƙinta wanda Allah ne ya ce a bata, ba wanda ita ta ce a bata don kanta ba, wanda Allah ya sa haƙƙi ne, to don ta hana shi ba ta yi laifi ba. Ina fata an fahimci wannan. To sai suke haɗawa, kamar Malam Ibnu Uthaymin ya ce in mutum laifinsa ya yi yawa ta yanda matar tana gani za ta iya hora shi ya gyara laifin ta hanyar ƙaurace masa, tana iya haka. Yanzu fasikancinsa ya yi yawa, misali yana neman mata a fili, zai iya zuwa ya ɗebo mata cuta, sai ta ƙaurace masa saboda haka, wannan ba ta yi laifi ba a wurin Allah. Ko kuma yana shan giya, sai ta ƙaurace masa ta hanyar in ta yi, in na ce giya, giyar da ta fi muni a yanzu ita ce ƙwaya, irin wanda suke shan ƙwaya ko suke shan wiwi, wanda ya mafi muni ma akan giyar da take cikin kwalba. To yana wannan, ta hana shi, ta masa nasiha ya ƙi ya bari, sai ta ƙaurace masa da niyyar hakan zai iya gyara shi. In ta ga zai iya gyara shi, to ta yi hakan, kuma ba ta yi laifi ba. Amma in ta san ba zai iya gyara shi ba, zai iya sa ya koma ko ya bullo da wani laifin, kamar yana shaye-shaye amma baya neman mata, ita kuma in ta hana shi zai koma neman mata, to kaga wannan kuma an yi ba a yi ba kenan. To wannan sai ta auna ta ga in akwai maslaha zai iya gyara shi, saboda Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. In zai kawo sulhu sai ta yi, in kuma ba zai kawo ba to ba za ta yi ba. Amma rabuwa da wannan miji, in dai fasikancinsa ya bayyana fili, babu laifi a wurinki, za ki iya neman hanyar da za ku rabu, sai ki bi ta hanyar da shari'a ta faɗa, ko ta hanyar iyaye, ko kuma ta hanyar kotun musulunci. Sannan wannan abin da na faɗa baya nufin cewa bai halatta a zauna da fasiki ba, idan dai fasikin da fasikancinsa wato bai yi tsanani ba, saboda ba wani mutum ma'asumi ai, kowa ma yana laifi. Baya nufin cewa don miji yana laifi wajibi ne ta rabu da shi, ko da yana laifin, laifin yana kansa, bai shafe ta ba. An fahimta? Laifin da ya zama dole ta rabu da namiji shine yana shirka, kamar yanzu maganan zuwa boka da muka yi, ko kuma baya sallah gaba ɗaya, kaga wannan kafirci ne, to wannan dole ta rabu da shi, ko tana son sa haka za ta hakura ta rabu da shi. Amma don yana dan shaye-shaye, tana yi ana addu'a, wata rana zai mata dukan tsiya in ya sha, in za ta iya haƙuri ba shikenan ba.
Soyayya ce ai.